Kwarai da gaske akwai ƙashin gaskiya a labarin, amma ba a gama bincike ba. So ba shi ne aka kama da cewa yana bawa 'yan ta'adda wannan albarusai ba. Yanda maganar take shine, akwai ɗaya daga cikin inspectors ɗin wanda yana ma cikin tawagar gwamna wanda suke escorting gwamna. To, office ɗin National Security Advisor ya yi bincike, sai ya samu bayanan sirri cewa yana siyarwa 'yan ta'adda albarushai, wato ammunitions. Now suka zo nan suka gaya mana za su yi aiki a nan, suka je suka ɗauke shi, suka tafi da shi office ɗin National Security Advisor, suna bincike a kai. To, lokacin da suke bincikensa, sai ya yi bayani cewa eh, da gaske ne yana siyar wa 'yan banga ammunition, albarushe. To, su kuma suka ce, "To, ina kake samun wannan albarushen da kake sayarwa?" Ya ce ya siyar musu fiye da 3,000, abin da zai iya tunawa. Suka ce, "To, ina ka samu albarushen? Saboda it's not normal kai ɗaya a baka albarushai 3,000, ba yaki yake ba." Ya ce eh, gaskiya daga inda yake samuwa, daga hannun shi wannan Isa Abdullahi din. Shi Isa Abdullahi shine jami'i wanda yake tsare ofis ɗin makamai na rundunar mobile ta 12 wacce take muna. Ya ce a gunsa yake samu. So da ya ce a gunsa yake samu, sai suka turo mun ni a matsayina na ni ne Babba a nan, kuma da specific directive cewa na je na nemo shi, za su so su karɓe shi su ci gaba da bincike.
babba a nan.
Sannan na zo da shi, na je na bincika ofis ɗin ajiye makaman, na tadda nawa makamai suka samu, sannan nawa aka fitar a tafi aiki da su, nawa ne balance, kuma nawa ya kamata a samu. Sun yi missing. To, da muka zo, shi deputy commissioner of police in charge of bincike na nan CID, na danka masa shi, muka sashi a cell ya kwana. Washe gari da safe suka ɗauke shi suka tafi can armory ɗin, ma'ana ofishin ajiye makaman. To, sun shiga, ana sassaƙo da dukkan albarushan, ana kirgawa, ana ƙirga makaman. Ya tsuguna yana ɗaukan akwati yana ajiye musu suna ƙirga, yana ɗauko akwati yana ajiye musu suna kirgawa. To, akwai wani ɗan box ƙarami kamar first aid box, akwai pistol pistol guda huɗu a ciki wanda na je dan na je gun da kaina na duba, suna ciki. To, tsuguna wannan da yi, sai ya kai hannunsa ya ɗauki pistol ɗaya, dama akwai is loaded, sai ya fidda ita daga safety catch, sai ya sa a baki ya harbe kansa.
Ya Harba kanshi.
Su waɗanda suka rako shi suna tsaye a bakin ƙofa suna kallon su, sai ya ɗauko ya ajiye a gaban su a ƙirga. Ban sani kuma ɗakin gaskiya da duhu, room and parlour ne, ba wuta a ciki. Ka san mu normally ba ma sa wutar lantarki a cikin armory saboda in case kar a samu Hatsari na gobara kama.
Akwai haɗari a ciki.
Akwai bama-bamai da muke ajiye a ciki, akwai menene, ba ma sawa dan in an sa hatsari ne, in ta kama gun zai exploding, a lot of things zai faru. Saboda haka mu ba ma jawon wayarin ciki. In za ka shiga sai dai ka je da torchlight, in kuma da safe ne sai dai da hasken rana. To, saboda haka suna tsaye gun da ɗan duhu, suna dai kallon su da yar torchlight a hannunsu. Ba abin da suka ji, sun ji kai ƙarar bindiga daram. Kafin su yi rushing, ina, ya Juyo ta baya ya faɗi haka.
faɗi.
To, wannan shine abin da ya faru. To amma kaga, contrary to abubuwan da mutane suke cewa Office ɗin NSA ba su ma kama shi ba balle su fara tambayarsa.
Ke faɗa ba. Ba a ma tabbatar da me yayi.
Eh, shi dai kawai an turo mun cewa na kama shi na kai shi saboda wannan yaro ya yi mentioning sunansa cewa shi ne source na wannan ammunition din.
Shi ne yake ba
To, wannan shine gaskiyar abu. So ka san da abu da bincike bai faɗe shi ba, bai kamata a yi riga malam masallaci ba.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine gaskiyar magana.
Na'am, to amma Yanzu ana nan ana ci gaba da bincike.
Of course ana ci gaba da bincike.
Wannan ya nuna rundunar 'yan sanda kaman ta canza taku, ko a cikin ta ma tana ƙoƙarin tace.
Da ƙwarai da gaske. Dama mu ai dama duk organization da yake ƙasar nan ba wanda ya kai mu wannan. Wannan za mu buga ƙirji mu gaya muku. Mu kaɗai ne muke tace miyagu a cikinmu. Yau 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 ɗin nan In ka bincika record na police, zaka tadda mun yi defaulting da yawa, mun yi querying mutane da yawa, don kullum muna nan muna tattacewa. Idan aka baka aiki, ana duba ka. Idan baka yi daidai ba, za a baka query. Hatta ni ban tsira ba. In ban kyauta ba, Inspector General of Police zai bani query: dan me yasa kai kaza? Sai na faɗa. Likewise, wanda suke karkashi na, in sata suka yi, zan kama su ni da kaina, zan bincike su, zan kai su kotu. In wani abu suka yi na barna, suka je suka cuci wani, za mu kama su, za mu karɓi shaida akan wanda suka cuta, za mu kai su kotu.